Kika je.
Ba kowa da kowa ya shiru. Amarya da ango, zan so ku dan zo tsakiyar wannan fili saboda akwai shahararren mawaƙin nan. Wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba, wato shine Usainin Danko, mai waƙar Amarya da Ango. Amarya da ango, bismillah. Amarya da ango, bismillah. A dala jama'a, ku dan tafa masa. A idan mawaƙin mu ya je ya shirya, bismillah, muna son ganin sa a wannan guri.
Ni Usaini eh Hussein, murnar aure na taho na yi. Ango da amarya, na zo na buga muku tambarin aure.
Husaini eh Husaini ya zo ya buga muku tambarin girma. Murnar aure muke, ango da amarya sun shigo fili.
Mata da maza ku zo ku taho duka sai mu yi ayari. Murnar aure muke, ango da amarya sun shigo fili.
Mata da maza ku zo ku taho duka sai mu yi ayari. Ango da amarya mun zo mu buga muku tambarin aure.
Eh, wace bata da nera, in baki da nera.
Ja baya, Ja baya, ja baya, Ja baya, ja baya, Ja baya, ja baya.
Wace bata da nera, in baki da nera. Wace bata da nera, in baki da nera. Wace bata da nera, in baki da nera ki ja baya.
Husaini eh Husaini ya zo ya buga muku tambarin girma. Murnar aure muke, ango da amarya sun shigo fili.
Da tabaraka rabbana zan soma sarkin duniya. Mai ɗauke duhun dare in ya so sai yayi safiya. Waƙar auren da zan Allahu ka ƙarin juriya. In kirayi maza da mata dangi na baki ɗaya. Menene duniya? Menene daɗin duniya?
Aure. Aure na mutuntaka shi ne jin daɗin duniya.
Mata da miji ina da kiran ku ku zauna lafiya. Haka.
Ga Husaini eh Husaini ya zo ya buga muku tambarin girma. Murnar aure muke, ango da amarya sun shigo fili.
Mata ku yi dandazo ku shigo fili baki ɗaya. Murnar Wace ba ta da naira, In baki da naira, Wace ba ta da naira, In baki da naira, Wace ba ta da naira, In baki da naira ki ja baya.
Ja baya. Ja baya. Ja baya. Ja baya. Ja baya. Ga Husaini, eh Husaini. Ga Husaini.
Eh, na kira ango amarya dukansu suna yin murmushi. Na kiran ku ku rausaya ranar murna ba a fushi. Ango zai rausaya ku amarya sai ki taya mushi. Ni mai buga tambarin soyayya ne fa kashi kashi. Menene duniya? Menene daɗin duniya?
Aure na mutuntaka shi ne jin daɗin duniya.
To ku tashi mu rausaya mai murnar aure bai ɗaya. Sama.
Ga Husaini, eh Husaini ya zo ya buga muku tambarin girma. Murnar aure muke, ango da amarya sun shigo fili.
Taron aure muke ga dangi duk sun sha ado. Matan mu maza da yara tsofaffi sun sha ado. Amarya ke da ango akan ku a yau mun sa ido. Cire kunya ku yi rawa ranar murna ku yi bibiyo. Menene duniya? Menene daɗin duniya?
Aure na mutuntaka shi ne jin daɗin duniya.
To ku tashi mu rausaya mai murnar aure bai ɗaya. Sama.
Ga Husaini, eh Husaini ya zo ya buga muku tambarin girma. Murnar aure muke, ango da amarya sun shigo fili.
Eh, ni Usaini eh Husaini murnar aure na taho na yi. Ango da amarya na zo na buga muku tambarin aure.
Ga Husaini, eh Husaini ya zo ya buga muku tambarin girma. Murnar aure muke, ango da amarya sun shigo fili.
Mata da maza ku zo ku taho duka sai mu yi ayari. Murnar aure muke ango da amarya sun shigo fili.
Mata da maza ku zo ku taho duka sai mu yi ayari. Ango da amarya mun zo mu buga muku tambarin aure.
Amare kenan. To yanzu dai Talatu, wato na ji daɗi ki manta da komai aka zo kika bari aka yi wannan biki cikin farin ciki da annashuwa.
A ba dole in bari ai abin nan cikin nishaɗi da annashuwa ba. Ni da yayana, idan ban taya da yayana murna ba zan taya?
Na gode yar uwata.
Kai duk abin da yake faruwa baka gane ba ko? Shamsu fa ya kyasa Talatu. Yana fasanta.
Kin ji ki ko? To ya gaya miki?
A kai dai.
Fiskar ka ne ya bayyana min, kuma na tabbatar kuma da gaske ne.
Zainab kenan, kima wallahi zolaya ki ta yi yawa, kin fiye zolaya Allah.
To alhamdulillah na ji daɗin wannan. A Talatu, ki riƙe Shamsu hannu biyu da amana. Ɗan uwana ne kuma mai mutunci.
Hamsa ke rai. Kai dai bara an kai ka kawai ɗakin amarya ka dai kawai dai.
Ina matata?
Malam, ya zaka shigo min gida ko salama ba?
Matata na biyu.
Matarka?
Ka fito min da matata. Zainab! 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 Ka fito min da matata ko kuma in maka rashin mutunci.
Ah. Ashe namiji ne kai. Lallai duniya babu gaskiya.
Fito min da matata mana. Wallahi idan baka fito min da mata zan kashe ka.
Ba mamaki. Ka yi kama da masu kisa. Ka sakar min kwala kafin nuna maka ainihin kalata.
Show me your true color, man.
Assalamu alaikum. A lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Dalla Zainab bata zo ba? Eh, kusan ke ce ta ƙarshe da ya kamata a ce na kira na bincika ko tana nan. Dan Allah bata zo ba. Na yi ta kiranta. Na yi ta kiranta har wayar ta gama ringin ta katse bata ɗauka ba. Zan buga gidan nasu. Dama nan ne kaɗai ya rage ban bincika ba. Zan buga. Zan buga. Yaya.
Bye.
Sai wani sauri kike gashi kuma kin yi kyau zaki fita.
Ya Hamza, wani kyau na yi? Ba wani kyau. Kalafa yanda nake. Kuma bayan kai ma ka san fita za ka yi.
To tunda ni bana nan kuma ke ma fita zaki. Ai kin ga baki yi kwalliya ki kyan gani haka ba, saboda ni kaɗai kamata ki dinga yin kwalliya.
To shi ke yi haƙuri, amma ni ban ga wani kyau da na yi ba.
Haka ne, to mu je sai in sauke ki ko?
Kai dai ka tafi kan bata maka lokaci. Akwai wata ƙawata za ta zo za mu wuce tare.
To. Sai na Madalla.
A dawo lafiya. Bye.
Ya iyalin Hamza?
Ba lafiya kalau.
Masha Allah.
Na ce Umma, ko Zainab ta zo nan gida?
A Zainab bata zo ba. Allah dai ya sa lafiya.
A'a. A ba komai, kawai da na gaji ne. Eh, kuma ta fita haka bata dawo ba, shine na ce barin tambaya ko ta zo.
To kuma gashi na ji maganganunka haka kamar da alamun damuwa, amma kuma ka ce mun ba komai.
Lafiya kalau, kawai dai na gaji ne. Kuma ta fita haka har yanzu bata dawo ba.
Allah ya sa ba komai ɗin kamar yadda ka ce.
Sai da safe.
To madalla, mu kwana lafiya. Allah ya ba mu alkhairi.
Ya haƙuri ya Hamza. Na yi dare, na je gidan su Zara ne. Na je an san ɗinki na kuma tela ya saba min alƙawari na, shi ya sa na je gidansu ina jiran shi har dare ya yi mu.
Ga saƙon kicin na karɓo miki daga wajen tela. Ya ce na gaishe ki. Ina kika je?
Ai ban san ka an so ba. Can gidan na je ina jiran sa, gidan su Zara.
Zara ita ce mace na farko da na fara kiranta saboda na san baki da kawa da ta wuce ta. Ta ce baki ce ba. Ina kika je?
Na je gidansu Talatu ne.
Talatu ita ce mace ta biyu da na kira. Ta ce baki ce ba. Ina kika je?
Ya Hamza, menene a goshinka?
That is none of your business. Ba za ki gaya min gaskiyar ina kika je ba.
Na je gidanmu.
Ƙarya kike. Ina kika je? Tambayar ki nake. Ina kika je? Ina kika je, Zainab? Ba za ki faɗa min inda kika je ba. Ba za ki gaya min gaskiyar inda kika je ba. Ina kika je? Kina gab daga ƙure duk wani sassauci na a gare ki idan baki faɗa min ina kika je ba.
Ka yadda da ni ya Hamza, gidanku na je.
Baki je gidanmu ba. Ina kika je?
Haba ya Hamza, ban taɓa yi maka ƙarya ba. Ba na yi maka ƙarya. Kaka ƙure ni na yi maka ƙarya.
Tuni kika fara yin ƙarya. Sai kin gaya min ina kika je.
Oh, na je gidansu da lalle ta haihu sai na biye na yi mata gaisuwa. Ka yi haƙuri.
Nan ma baki je ba. Ina kika je?
Zainab, bai kamata abin da nake zargi a ce zai kama hanyar zama gaskiya ba. Na yi wauta Zainab, da na baki dukkan amanata, sannan ɗauke ki aminiya mafi ƙurewa. Ashe za ki iya haƙinta ta, ki ci amanata. Zama da muka yi da ke na gaskiya da gaskiya shi ya sanya idanuna ba sa kallon cewa watan wata rana za ki iya cin amanata. Na lura ɗan kwanakin nan guda biyu ba kya dawowa gida da wuri. Wannan ne nuna min cewa akwai wani babban al'amari da kike ɓoye min, wani sirri da kike sa hijabi a kansa domin kar in gani. Zainab, kalli idanki, ba haka yake ba. Furcinki ya daina furta gaskiya. Ina kika je? Zainab, dole ne in yi miki hukunci mai tsanani saboda akan abin da kika aikata kuma idona ya nuna min. Zan baki daga nan zuwa asuba. Idan baki gaya min ina kika je ba, zan ɗauki mummunan hukunci a kanki wanda ba zan yi da na sani ba.
Ina kika je? Ina kika je?
Wai ina kika je?
Hamza, na je duk inda kake zargi na je, kuma na yi duk abin da kake zargi na yi.
Barka da. Yawwa, an mana izini mu zo mu tafi da matarka.
Akan wani dalili?
Akan kisan kai.
Kisan kai?
Ƙwarai kuwa.
Kai haƙuri yaya. Na je na aikata abin da bai kamata.
Ina kika je?
Je gidan Ummi ne. Na je na yi faɗa da ita.
Akan wani dalili?
Yaya, ka san ba zan amince da kowace mace ta kusance ka ba. Ba zan iya ba. Duk wata mace da za ta kusance ka, na tabbatar ba ta dace da kai ba. Ni kaɗai na dace na zauna da kai har iya rayuwata. Yanda ba na sauraron kowa, ba na so kowace mace ta saurare ka. Na je ne na yi faɗa da ita saboda ta fita harkar ka.
Shi kuma wanda na ganku a da shi a mota, shi kuma wane ne? Wai shi?
Ke, wuce mu je.
Labai.
Ai ba wata magana a nan, kawai ka biyu waya.
Ina kika je?
Kisan kai. Ba na tunanin cewa Zainab za ta iya kisan kai.
Yanzu ne 'yan sanda suka zo suka tafi da Zainab. Wai ana zargin ta yi kisan kai. Wallahi ni ma ban sani ba. Amma bari sai na kira gidansu. Assalamu alaikum umma. Zainab ne aka zo aka tafi da ita. Wai ana zargin ta yi kisa. Ta yi kisan kai.
Sa.
Mallam. Ita ce wannan?
Eh, ita ce.
Ke ko me yasa kika aikata kisan kai?
Ban kashe ta ba, kuma ban ma san da maganan ba.
Kai, ita ce wannan?
Ita ce, domin unguwarsa idan Ummi yar uwata. Na san ba za ta ce ba ta san Ummi ba. Ta san ta.
Hafsa, ita ce wannan?
Na'am. Eh, ita ce. Don marigayiya ta sanar da ni zuwan su, kuma ni ma na gansu da idona.
Shigo da ita. Zago da ita.
Mu sha mana. Wani ya ce ki shiga gidan nata?
Sata a sayar, sata a sayar.
Malam Hamza, gaskiya babu daman ba da belinta don ko wajen DPO ka je ma iya abin da zai gaya maka kenan.
Lallai. Ranka ya daɗe, a duba wannan lamarin. Wallahi bana tunanin za ta iya aikata laifin da ake zarginta da shi. Bana wannan tunanin, ranka shi daɗe.
Saboda matarka ce?
Ba haka nake nufi ba, ranka shi daɗe.
Idan ba ita ta aikata wannan abin ba, me ya kai ta gidan? Sannan ka yi la'akari da cewa inda a gidanta take a zaune, babu wanda zai je aikata wannan abin kuma ya zo ya kama mata har mu mu kama ta.
A'a, ba haka nake nufi ba. Duk da cewa matata ce, ba zan iya cewa za ta iya aikata wannan laifin ba. Balle ma irin wannan laifi da ya danganci jinin wani. Sai dai in ko akwai wani cikakkiyar shaida. Kuma ranka ya daɗe, sau da yawa ina ji ana cewa ku hukuma da zaran kun kalli ƙwayar idon mai laifi kuna iya gane shi. Yallaɓai, ka duba ta. Ba ita ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Don Allah don Annabi a taimaka a bani belinta don Allah.
Dakata mana malam. Ni ne fa nake binciken wannan kes ɗin. Ni ne DCO a wannan ofis ɗin. Aikin laifi ai ba shi da kama, Malam Hamza. Ka gane ko? Sannan aƙalla ba a kasara ba abin da nake so in gaya maka shine babu alkunya a cikin wannan aikin. Don haka babu inda muka samu dama ko ikon da za mu aikata abin da kake son mu yi ma.
Ranka shi daɗe, idan hakan ba zai samu ba, don Allah don Annabi a banni in ganta ko da sau ɗaya ne kafin mu je kotu. A taimaka don Allah.
Siyaro!
Sa.
Dalla ku je kanta da wannan bawan Allah.
Okay, sir.
Ka ɗauko mai matan nan mai laifin nan.
Okay.
Amma da Allah ka su wuce minti 5.
Okay, sir.
Dan ban san DPO ya zo ya gan shi.
Okay, sir. Je mana.
Ina kika je, ina kika je, ina kika je, ina kika je.
Alhaji, ga ta nan minti 5.
Tana.
Suna zuwa yaya.
Yawwa. Kina sane da tuhumar da ake miki? Me yasa kika aikata haka?
Ban kashe ta ba. Tsananin son ka da nake yi zai iya sani na aikata komai, amma ban da kisa. Zan iya raba kowace mace da kai, amma ba zai kai da kashe mutum ba.
Me ya kai ki gidanta har kuka yi faɗa da ita?
Ranar ne da na fita daga gida. Talatu ƙawata ce ta yi min waya. Nakan yin dare ban dawo gida ba. Ba wani abu ba ne. Ummi nake jira ta dawo don na faɗa mata ta fita harkanka.
Ka san 'yan makaranta ne, ta zo ta kama gida tana zaune. Kuma yawanci 'yan makarantar nan sun ƙware wajen yaudara mazaje masu raunin zuciya. Sannan gashi iyayenta masu kuɗi ne, sun ba ta kuɗi da yawa a hannunta. Ni kuma tsoro na, na tabbatar za ta iya ta yi komai don ta raba ni da kai, saboda ni ba ni da shi. Bayan ni ba na fata ko mutuwa ta raba ni da kai. Idan ma har za ta raba ni da kai, to ta sa na mutu rana ɗaya da kai, sannan a haƙa mana kabari ɗaya. Amma gashi kuma suna so su raba ni da kai. Bayan ka yi min alkawari ba za ka yi min kishiya ba.
To menene alaƙan ku da wannan mutumin da na ganki da shi? Na yi ta bin ku da ƙarshe kuka ɓoye mu.
Ba shi da wata alaƙa da ni saboda ni ma a ranar na fara ganin shi.
Tashi munafuka. Tashi.
Gurinki muka zo, bakar kadara.
Ya za ku shigo min cikin gida babu ko sallama, kuma ku ci min mutunci ba tare da na muku komai ba?
Ƙarya kike munafuka. Ki da Allah mu ƙaryaciya mace amana, kin fi kowa sanin abin da kika aikata, ki gaya mata abin da ya kawo mu. Gaya mata.
Ke, na zo na gaya miki, gargaɗi zan miki, ki fita daga hanyar mijina. Babu ki babu shi.
Mijinki ɗin banza, me zan yi da shi? Me ya haɗina da shi da har za ku so min cikin gida ku yi min hauka?
Ƙarya kike. Ki gaya mata ko shekaran jiya sai da na ganku da ke da shi a tsaye ya kawo miki abu. Gaya mata abin da ya kawo miki. Maƙaryaciya.
A'a. To Hamza ba makocina ba ne ba? Abokin yayana ne, tare suka ga makaranta da shi, menene dan ya sani? Bakin kishin naku har ya kai ku shigo cikin gidanmu ku yi min rashin mutunci? To bari ki jin gaya miki. Ban yi shirin aure ba, kuma ko da na yi shirin aure, me zan yi da shi? A kai kasuwa inda masu buƙata.
Ai shi yasa nake ganin texts ɗinki a wayarsa ko? Kina tunanin ban sani ba ne? Eh? Ni kika mara? Ni kika ture?
Ki faɗa min gaskiya.
Ita ce kaɗai za ta fitar da ni. Bayan haka ba abin da na sani ko. Sai dai hukuma za su yi mun sharri.
Ke, shiga hankalinki. Ya ke shari'a miki, ƙarya aka miki bishi gidan bai?
Kai, kai malam, lokaci yayi.
Kada ki damu, komai zai daidaita. Insha Allah za ki kuɓuta da yardar Allah.
Ina kika je? Ina kika je? Ina kika je? Ina kika je?
Kuma ranka shi daɗe, ba ta aikata wannan abin da ake nufi ba. Ƙage kawai aka yi mata, ba ita ta yi kisan nan ba.
Wai tsaya mana tukunna Hamza. Saboda matarka ce ko so kake ka wanke ta akan abin da ta aikata?
Matata ce, ba za ta yi kisan kai ba.
A yallaɓai, muna so ka duba wannan maganar. Kaga ita marainiya ce. Kuma bayan haka kaga a matsayinta na mace a ce tana cikin sel akwai matsala. Duk da har yanzu ba a ce ga ran da za a kai ta kotu ba.
Kai tsaya mana da Allah. Ita waccan da aka kashe bare ke gare ta kamar ran da yarka take da shi ba?
Haka ne ranka daɗe, amma ka taimaka. Ita kaɗai ta rage a gare shi. Yanzu in ba ta nan kaga ya zai kenan.
Ku tashi ku bani wuri da Allah.
Yallaɓai, haka ne, amma ka duba mana ka gani.
Yallaɓai, ka taimaka.
Wai za ku fita ko ba za ku fita ba? Sergeant! Ina da inda zan ajiye ku.
A shari'ar mu ita ce shari'a tsakanin gwamnati da iyayen Zainab Hassan.
Idan lauyoyin kowane ɓangare sun iso, su zo su gabatar da kansu a gaban kotu.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Kasim Sha'ib, ni ne lauyan gwamnati.
Na tsaya a wannan waje a madadin iyayen Ummi Abubakar. Tare da ni akwai barista Bala Abubakar. Muna godiya ya mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Yusuf Salisu Yusuf Kunci. Ni ne lauyan da nake kare wacce ake tuhuma da wannan laifi. Tare da ni akwai barista Fatima Yusuf. Mun gode ya mai girma mai shari'a.
Menene ƙorafin masu ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, ranar 6 ga wannan watan da muke ciki, Zainab Hassan tare da rakiyar ƙawarta Talatu sun shiga gidan Ummi Abubakar domin ita Zainab ta jawa Ummi Abubakar kunne akan abin da ke tsakaninta da mijinta. Ya mai girma mai shari'a, wannan shine abin da ya ba Zainab dama ta aikata kisan da ake zarginta da shi sakamakon haɗuwa da suka yi rigima saboda kishi. Akan wannan gaba, ya mai girma mai shari'a, nake roƙon wannan kotu bisa adalcinta da ta duba Criminal Code sashi na 316 subsection 1 ta hukunta Zainab akan wannan laifi da ake tuhumata da shi.
Lauyan da yake kare wadda ake zargi, kana da abin cewa?
Akwai ya mai girma mai shari'a. Ina roƙon wannan kotun da adalci ta bani dama in yi wa wacce nake karewa wasu tambayoyi.
An baka.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Malama Zainab, ko za ki iya gaya wa kotu sunanki?
Sunana Zainab Hassan. An haife ni a Kano. Kuma a nan na yi karatuna. Har Allah ya kawo lokacin aure na.
Malama Zainab, kin taɓa shiga kotu ko police station?
Ban taɓa shiga ba.
To ki kwantar da hankalinki. Kotu nan gidan adalci ne, kuma kotu ba ta shari'a sai akan adalci. Malama Zainab, lokacin da kika yi makaranta an taɓa sa miki suna na tsokana ko an taɓa gaya miki wani mugun suna?
Ba a taɓa ba. A makaranta akan kira na Lucky Girl, saboda tunda na fara karatu har na gama ina ɗaukan ta farko.
Malama Zainab, ko za ki iya gaya wa kotu menene abin da ya faru tsakaninki da Ummi, kuma me ikai ki gidanta, kuma menene alaƙarki da ita, kuma ya kuka rabu da ita da kika baro gidanta?
Tabbas na je gidan Ummi Abubakar, kuma mun yi cacan baki da ita. Har muka yi faɗa, ya kawo na yanke ta a hannu da wuƙa. Ganin jini a hannunta ya sa na tausaya mata, sannan na ce a barta mu ƙyale ta mu tafi. Na tafi da ƙawata Talatu. A yanayin da na barta, na barta ne akan kujera a falonta tana kuka.
Shin kin santa kafin wannan abu ya faru a tsakaninku?
Anguwarmu ɗaya da ita, kuma yayanta ya yi karatu da mijina.
Objection, my lord. Bai kamata lauyan da yake kare wacce ake zargi ya riƙa mata irin wannan tambayoyin ba. Ina ganin yin hakan bata wa kotu lokaci ne. Duk mutumin da yake son ya kashe ka, ba ruwansa da ya san ka ko kai ka san shi, kuma zai iya binka ko ina ne domin ya kashe ka.
Barista Kasimu, ƙorafinka bai karɓu ba. Barista Yusuf, ci gaba da tambayar ka.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Malama Zainab, kotu tana sauraron ki.
Na san ta, anguwarmu ɗaya da ita.
Da ke da waye a wannan lokacin a cikin gidan?
Daga ni sai ita, sai kuma ƙawata Talatu, wacce muka je tare da ita. Ita ce shaidata akan duk abin da ya faru.
Malama Zainab, kin ga Talata a cikin mutanen da suke cikin wannan kotun?
Akwai ta.
Ina roƙon ya mai girma mai shari'a, Talatu ta gabatar da kanta a gaban wannan kotu mai adalci.
Barista Yusuf, kotu ta baka dama, kuma muna neman Talatu ta gabata a gaban wannan kotu.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Na rantse zan gaya kotu abin da ta tambaye ni gaskiya abin da na sani.
Shin da gaske ne kun je gidan Ummi har kun yi faɗa da ita?
Tabbas mun je gidan Ummi. Mun yi faɗa da ita. Na raka ƙawata domin ina taya ta kishin abin da take so akan mijinta.
Da gaske akwai wuƙa?
Akwai wuƙa a hannunta, don garin kokawa ma har ta yanki Ummi a hannunta.
A ya kuka barta a gidan?
Mun bata akan kujera a zaune tana kuka, amma Zainab ba za ta kashe ta ba.
Da waye da waye a gidan?
Da Zainab da ni da ita kuma Ummin. Amma da za mu fita daga baya wata ta shigo.
Wata?
Eh.
A cikin matan da suke, amma kuma mu san wace ce watan ba. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu ta ba ta dama ta koma ta zauna don na gama mata tambayoyin da zan mata.